To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda dai wannan gabar mun shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za mu yi wato tattauna tare da bakon mu, kasancewa na tare da mu. Barkamu da Umar.
To barka dai, Faiza. Masu kallonmu, a daidai wannan gaba za mu ce ci gaba ne da tattaunawa da muka faro a jiya, wato akan hasashe game da yadda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta Muslim Muslim za ta kasance, wanda kuma ta faru bayan shekara 30 cif, kamar yadda bakon namu ya bayyana mana a jiya. Mun taɓo abubuwa da yawa, amma lokaci ya mana halinsa, kuma a jiya ɗin shi bakonmu ya alkawata cewa zai sake shigowa a yau domin mu karasa. Watakila ba lallai mu gama ba, amma dai za mu tsunduma cikin shirin mu ga yadda wato za mu ƙara tafiya cikin wannan balaguro da aka fara na tsawon shekaru 4, watakila ma ya zarce zuwa shekara 8, Allah ya barwa kansa sani. To mun ga wato karɓi bakuncin bakon namu dai, kamar da kuka sani, Dr. Suleiman Abdullahi, masani ne akan harkokin tattalin arziki da kuma siyasa a Najeriya. Dakta, barka da shigowa.
Barka mu da safiyan yau, tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Faiza, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla. To a jiya, dakta, ka taɓo batutuwa da yawa wanda har wani tarihi da na tabbata yawa yawan mu a 'yan Najeriya ba mu san da cewa an taɓa Muslim Muslim a lokacin wato yancin kai a 1960. An dai san na Abiola da Kingibe, duk da ba su samu ɗarewa ba, sai kuma wannan da ya faru. To ban sani ba ko kana dai ɗora mana bayani akan yadda Muslim Muslim ɗin yake faruwa duk bayan shekaru 30 a Najeriya.
Kaga Alhaji Umar, kamar yadda muka fara jiya, yadda aka fara Muslim Muslim ticket ba akan shi Tinubu aka fara ba. Akan mantawa da tarihin Najeriya ne. Kuma tarihi shi yake nuna maka abin da aka yi jiya, yaya yau zai kasance, me ake ciki yau, yau kuma zai gaya maka abin da za a yi gobe. To ina maka bishara cewa ni na ga yau na gama karanta shi Tinubu yana amfani da tarihi ne a ƙasar nan. Yana amfani da tarihi ba kaɗan ba.
Kamar kana nufin in kace yana amfani da tarihi, shi Atiku Abubakar wanda kamar ya ma fi shi daɗewa a farfajiyar
Atiku Abubakar in ka duba ya fi shi ba ya fi shi daɗewa ba ne. Ka gani, in zan yi magana ba wai ina son wani abu da Tinubu ko haka ba ne. Ka gane, in ma za a ce a yi, za ka ce na gida naka shine naka. Ka gane ko? Amma in za a yi magana akan gaskiya, ka duba tarihin Atiku Abubakar, yayayi ya zo har ya samu abin da ya samu. Akan cewa akwai wanda ya koyi aiki daga ɗaya, ya bar makami na ɗaya, ya hau na biyu, ya hau na uku, har ya zo ya kwaranta, har ya zo ya zama shugaba akan wannan aikin. Kowa ya zo ya zama gwaninta, ana duba ana kallon sa wannan abin nan iya aikin da iya. To zan kai ka yau, shi Atiku Abubakar kaman kawai shi yana amfani da sa'a ne wanda Allah ke bashi wayansu lokuta. Na farko, mukamin da ya samu lokacin da yake custom, har ya hau kan custom wurin kusa da Control General. Me yasa ya samu wannan aikin? Kusanci ne da yake da shi da marigayi Yar'Adua, Umar Yar'Adua, Umar Senior General kenan, retire, Allah ya maryarta. Na ɗaya kenan. Na biyu, da ya zo siyasa ya samu gwamnan Adamawa ci zaɓe. To akan wannan ɗin alakan da yake tsakaninsa da Umar Yar'Adua Da shi Shehu Yar'Adua, Shehu Yar'Adua.
Da Shehu.
To abin da ya sa tsakanin Obasanjo da shi Shehu Yar'Adua akwai mutunci, akwai yadda tun lokacin da suke soja. Ka gane ko? To abin da ya sa shi ya ga kusancin Atiku da Shehu Yar'Adua, sai a Obasanjo ce tun da har kai wannan kusanci da shi, ni kuma na yadda da Shehu Umar General kenan. Saboda haka sai ya jawo Atiku, zo ka zama mataimakina. Da ya samu wannan kujerar na shugabancin kasa, kana ji ko? To akan wannan, bayan sun yi shekara 4 a wannan tafiyan, da Obasanjo ya dawo, shi da ya ga irin takun Atiku bai ji daɗi ba. Kwanan nan Obasanjo ce a kuskuren da ya yi a cikin gwamnatin da shi ya gani shine ɗaukan Atiku a matsayin mataimakinsa.
Kuskuren da yake nan na ɗaya kenan ko?
A duk shekara 8 ɗin nan.
Ai shi ne. To na ɗaya, na biyu, ka gani ko? To albarkacin kusancinsa da Shehu shine ya samu wannan kujeran, ba wai dun yana ɗan siyasa ba ne. Ka gane ko? To in ka sake dubawa, duk lokacin da ya sake zagaya ya zo yana so ya nuna ƙarfinsa cewa ya riga ya shiga siyasa ya gane. To duk kurakuran da yake yana nuna cewa bai gama karanta siyasar Najeriya ba, kuma wanda suke tare da shi su suna gani kawai a je a yi irin yadda ake siyasa ta gida ta jihar, a je a ci zaɓe ta wannan hanyar. Amma siyasar ƙasar Najeriya, tarayyar Najeriya ga baki ɗaya ba haka ke ba, ba kamar ta Adamawa ba ne, ba kamar ta Kano ba ne, a'a.
Wasu na ganin cewa bai kalli tarihi na ficewar gwamnoni biyar a PDP da ya haddasa mata faɗuwa a baya, yanzu kuma biyar din ne.
Shi ne ke gaya maka, Alhaji Umar, inda a ce Atiku shi ɗan siyasa ne kuma yana da irin hangen nesa sosai, abin da zai zauna ya duba na farko, za ka duba ne yaya aka yi ita PDP ta rasa wannan kujera na shugaban ƙasa A baya.
suka fita amma a baya.
A lokacin an sami New PDP, gwamnoni ne guda biyar suka haɗa kai, na ɗaya kenan. Sai aka zo APC, abin nan, a ba APC ba, CPC ta zo ta haɗa ƙarfi da AC Da ANPP, sai aka haɗu, jam'iyya guda uku suka zo suka taru, ga gwamnoni guda biyar.
Da NNPP.
To sai shi Atiku a lokacin da ya fito yana ga cewa yana da ƙarfi zai ci zaɓen wannan karan, sai ya zama cewa sai abin da aka yi can, AP suka karɓi mulki da hannun PDP, sai suka yi ba shi ba. Ya aka yi? Gwamnoni biyar da suka haɗa ƙarfi a can lokacin na APC ɗin, aka samu APC, sai gwamnoni guda biyar wurin PDP sai suka fice.
Su ma ba su bar jam'iyyar ba ne, amma Su mara mata
Ba su bar jam'iyyar ba. Kaga yadda aka yi can, New PDP aka samu, ba su bar jam'iyyar ba, suna jam'iyya. Haka aka yi, wa'annan kuma suna jam'iyya, haka samu gwamnoni guda biyar amma suna cikin PDP.
Tarihi ya maimaita.
Tarihi ya maimaita kansa, amma aka mai da hannun agogo baya ga PDP na wurin PDP, ba ci gaba ba. To sai aka zo maimakon a samu sababbin abin party da za su shigo PDP su haɗa ƙarfi, sai aka ware, sai NNPP ta fita daga ci.
haɗu,
Ai Kwankwaso a cikin PDP yake, da ya bar APC ya koma PDP. To maimakon su haɗa ƙarfi, sai shi kuma ya fita.
Peter Obi.
To Obi kuma sai ya koma Labour Party. Kaga a bakin CPC da AC da suka haɗa ƙarfi, Bola Tinubu, fatin Bola Tinubu da na Buhari a nan shugaban ƙasa yanzu, to shine a bakin Kwankwaso da Obi sai suka fita. To ka gani, inda a ce sun zauna sun kalli yadda abin yake, ya karanta tarihi abin da aka yi can shekaru 5 ko 6 ko 8, sai ya kira ci, a'a, zo kai Wike, duk yadda za a yi duk ta. To yana zancen Prof Isha Ayu ko me abin me zai maka?
Iyorchia Ayu.
Yuce me zai maka? Me yake buƙatar sa?
Da an sallama shi kenan.
Ya gama rayuwarsa, ya gama cin ruwansa da romansa da namansa komai. Malam, ka bashi dan canji ya je ya zauna a gefe ɗaya.
A cire shi?
A cire shi kawai.
Wike ya fi shi muhimmanci kenan.
To yanzu me aka yi? Ya zo ya sami shugaban kasa. Inda ya tafi da Wike an zo da gwamnonin nan guda biyar, ya fi zaman Ayu.
Ya fi zaman
Ayu dan gida dan arewa ne. Malam, kai mai bayani a abin nan a siyasance. Ayu, kai ka je ka zauna ka banda mutanen mai kai ka zauna su ka bari mu ga yadda zamu yi mu karɓi gwamnati kurna. Malam, abu ɗaya ne ka gane fa, kujeran nan na shi shugaban ƙasa, in ka hau ka hau ne, shikenan fa.
So ba za ka yarda da kuskure ko
A'a, ya na gaya ma, na taɓa gaya ma jama'a su gane, a doron abin nan a ƙasa gaba, abin nan a duniya gaba ki ɗaya yanzu ba shugaban ƙasan da yake da ƙarfi kamar shugaban ƙasar Najeriya.
A duniya duka?
A duniya duka, ina gaya ma.
To me dalilin?
Ka gani yanzu nan shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari, in ya ce yau ba hutu, ko ya ce kowa ya ba da hutun kwana 3 a jiha zauna, wallahi ba mai ce mai ƙara. In ya ce yanzu nan daga Kano zuwa Abuja a rufe hanya kwana 3, ba mai cewa ƙala.
Ta zauna.
Ta zauna. In ya ce ƙauye kaza a kai sojoji wurin aje a binne su ga baki ɗaya, baya son a sake samun wani rai da ya tashi a wurin, wallahi ba mai ce komai. Yana gaya ma chief of army staff, chief of defense staff, za a je a yi ne.
Gabaki ɗaya za a murƙusa wajen gabaki ɗaya. Yau ana zancen Sambisa Forest meme in shugaban ƙasa ya ce, kun gani, kai chief of army staff, chief of defense staff, Sambisa Forest na ba wa Julius Berger kwangila, ku gyara musu wurin, a mai da wurin, ina so a mai da shi ƙasa, ba wani bishiya a wurin. Wallahi ba mu ce kala duk rai da yake wurin a mai da shi ƙasa. Wannan ba za ka iya shi a ƙasan Turai, a America ba. Kana faɗa kawai, amma fadan shugaban ƙasa akwai general wanda suke aiki, su ne
Za su taka ma birki ba.
Za su tama ƙasar abin nan birki. So nawa Donald Trump yake magana, za ce a'a, ba ma ba za ka yi haka ba, sai kuma ya shiru. Ba je wakil mazaunin abin nan da wakilin dattawa ko abin nan majalisu ba, bai ma kai wurin ba. A ofis ɗinsa za a gaya ma, a'a, kai shugaban ƙasa, abin da kake ga abin da zai jawo baya, gashi gashi, ba za a yi ba. Sai ce to ya yadda. Obama an yi da shi haka. Shi ma wannan a ce a'a, kar ka je yaƙi da Iran, ba zai yiwu ba. Wannan kayan yaƙi da kace zaka ba Ukraine, a'a, ka tsaya, ba za mu ba su a wannan lokaci ba, ka tsaya ba duba yanayin yaya yaƙi zai kasance, sai ya dakatar. Ya ce zai je ƙasa kaza, sai a ce a'a, ba za ka shiga ƙasar nan ba yanzu, ka bari tukunna.
Amma me
To yanzu nan za ka gani, Malam Umar, in ka duba shi shugaban ƙasar Najeriya, kundin tsarin mu ne yanda ita constitution ta ba shi ƙarfi cewa duk wurin da kake zama na federal government ne, har da jiha. Duk abin da aka samu a jiha ka ba taka bashi, na federal government ne, sai yanda ta ga dama haka za ta yi da shi.
Haka ne.
To yau in gaya ma, in aka samu tashin hankali a wani ƙasa, shi shugaban ƙasar Najeriya President Muhammadu Buhari yana da ƙarfi ya ce to shi gwamna a cire shi ga baki ɗaya, ba gwamna wurin, kai kwamishina ɗan sanda ka zama gwamna wurin, sai na tabbatar akwai tsaro da zaman lafiya wannan ƙasar a jihar din.
Obasanjo ma ya yi irin wannan
Ya yi haka a Jos Plateau. To wani ƙasar da za a yi irin haka in ba Najeriya ba? Ana da wannan ƙarfin. Duk abin da ya kawo wannan zance, kai Atiku, in ka san kujeran da kake nema, ka san yaya take, abin da za ka bi, ka bi ne da lallashi a siyasance, ka lallashi kowa, ka kowa inuwan wannan lemar taku, sai a je a samu abin da ake so tukunna. In an samu an zo wannan ƙarfin ka samu, shine za ka nuna mulki da isa da cewa kai ne yanzu a garakan mulki, a bakin miya da tuwo da komai kake ke rabawa, wanda kake so za ka bashi abin da kake so, wanda baya so ya je ya zauna.
To amma dakta, tunda mun zo kan wannan gaba, me kake zaton zai faru a kotu, tunda na ga tawaga ce ta lauyoyi masana masu mukamin SAN SAN har wajen guda 40, a ɓangaren Peter Obi ma akwai 30 da wani abu?
Ni da ganya ne, Malam Umar, ya ma su kai 100.
Da ma sun kai
Su kai 100. Wallahi babu da za su yi. Ka abin da ya sa na faɗa ka? Duk abin da ake tafiya
To a dakta, ina ganin za mu dan tare numfashinka.
Mun ɗan samu tangarɗa.
Mun dan samu tangarɗa kaɗan, amma ba tare da ɓata lokaci ba, Fa'iza.
Masu kallon mu, da fatan za a dakace mu. Mic ɗin wani ya samu matsala. Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, da kuma fatan za a gafarce mu sakamakon hutun da muka je saboda wato matsalar na'ura da muka samu, amma zuwa yanzu an shawo kan lamarin. Barkamu da dawowa.
To barka da yi, Fa'iza. Dakta, barka mu da dawa. To ɗazu kana magana muka ɗan samu tangarɗa. Kace ko da waɗannan lauyoyi sun kai 100, da wuya a samu wani canji.
Ko da lauyan nan sun kai 100, abin da ake dubawa a ƙasa, duk shari'ar da za a yi, doka da aka yi, an yi ne din ƙasa, din jama'an ƙasar nan Najeriya baki ɗaya. To ba wani mutum da ya fi ƙarfin Najeriya.
Babu.
Babu. Yana kai ka duk duniya ga baki ɗaya, ka je ka duba tarihin duniya, ba ƙasan da aka taɓa zaɓen shugaban ƙasa a zo a soke a ce a sake yi.
Ba a taɓa yi ba.
Ba taɓa yi ba.
A duniya ma gaba.
A duniya gaba ɗaya. Abin da ake dubawa, in wannan suka ce ba su yadda ba, yanzu nan sun je kotu, mutum misali ɗaya aka ce ba su yadda ba, aka je kotu, aka ce a je a sake zaɓe, aka sake zaɓe, in aka sake ci suka ce ba su yadda fa.
To don sai wani ya ce bai yadda ba.
To Dole in aka yi zaɓe.
dole.
To abin da muke magana a nan Najeriya ko a Kenya sun yi, Da aka yi zaɓe a Kenya kwanan nan, duk shugabannin ƙasar da suka yi takara na shugabancin ƙasar suka fito suka rungumi juna, suka ce sun gode, sun yafe ma juna. Suka zo suka yi fati, suke ci, suke sha tare dukansu ga baki ɗaya, suka yafe ma juna, suka ce za su haɗa hannu da abin nan ƙarfin su yi aiki tare ko duk duniya a gani a gyara ƙasar Kenya. To Umar, ina gaya maka yanzu in ka duba mun kawo kurakuran da Atiku ya yi. In ka duba, Atiku ne zai ce ya ci zaɓe? Ko Peter Obi da shi yaro ne wanda ma ni a gari na an kana zancen siyasar Najeriya bai gama ma rarrafe ba kafin ka ce ya tashi ya yi tafiya ya ce ya ci zaɓe.
Ya yi gwamna fa shekara 8.
Gwamna shekara 8, wani jiha? Jiha ɗin da ya yi a nan bara ka je ka duba population ɗinsu nawa ne yawansu. Ba su ma kai rabin Lagos ba, ba su kai rabin abin nan Kano ba ko Kaduna.
A ba su kai ba.
In ka duba population ɗin wanda suke da kati na vote na shi jihar ɗinsa a nan bara ɗin nawa suke? Ba su kai miliyan 1 da wani abu ba. Mutanen da suka fito suka jefa ƙuri'unsu ba su kai 600,000 ba. Ka je ka duba. Wani magana ake yi? Tsaya na kai ka duk jihar ɗin da ya ci ga baki ɗaya guda 11, in ka haɗa ma ƙarfin wanda suke da katin abin nan PVC ɗin, ka je ka duba ga baki ɗaya ba su kai yawan Kano ba. Kano da yana da wurin kusan miliyan 5 ko 6 da wani abu.
Eh, kusan
Duk wannan jihar ɗin ga baki ɗaya, in kuma ka ce ma kar a ce Kano, a haɗa Kano da Kaduna, jiha guda biyu, duk wannan shashin ba su kai haka ba. Ni mutane ne wurin da ya kamata su ci riba su gode ma Allah, suna tunan cewa hankalinsu ne da basiransu ne akwai abin da za su iya yi. Ba haka ba ne. A bar Najeriya a zauna lafiya. Ka gane ko? Abin da ba naka ba ba naka ba. Ko ka yi yaƙi 10,000, sai dai a zub da jini, a zub da mutane wanda ba ruwansu a ciki. Ba su sani ba su abin da ba su zan tafiya da sauka da hawa da sauka ba. To abin da ake ciki yanzu, Umar, bari in kai ka a gurguje. Shi Peter Obi su ɗauki lawyer san ɗin guda 100 su je kotu, ina gaya ma ba wani alƙali da zai ce a sake zaɓe. Ka san kuɗin da ake kashewa kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa?
Biliyan 400 da wani abu.
Biliyan 400 da wani abu. Ka san abin da zai abin nan kafin aka samu kuɗin, abin da zai iya ma 'yan Najeriya ga aikin da zai ma 'yan Najeriya da 'yan Najeriya
Ai ba sai an sake zaɓen ba, za a iya cewa wani ne ya ci karɓa.
za a iya cire akan me za a cire? In dai ka duba in akan abin da ka ce za a sauke zaɓe a cire a ba wannan ne, akan wannan logic da syllogism da fahimta na abin nan na shari'ance da za a sa a karɓa a hannun Tinubu a bawa Atiku ko a bawa Peter Obi, to a shari'ance shi ma zai iya kasancewa haka, a karɓa hannun a ba abin nan Tinubu.
To.
Duk ilimin da ake amfani da shi wurin abin nan wurin abin nan wurin kotu da su a tsakanin su lauyoyi, ba wani a takarda ko wani suna da wani takarda daban ba ne wanda shi a'a, wannan takardar da ɗaya da shi mutanen Obi za su je su yi amfani da shi, da shi mutanen Tinubu za su da shi mutanen Atiku za su yi amfani da shi. Kuma duk wanda zai kawo abin nan shari'a din da ilimi da kwakwalwansa da basiransa da hankalinsa zai duba ne wanne ya fi cancanta. Kuma in kana duba cancantan da wanda ya fi cancanta, zaka duba ya yanayin ƙasa zai kasance.
Maslaha.
Maslaha, kuma yaya zai kasance tarihi da aka yi can baya, yanzu kuma me zai biyo bayansa nan gaba.
To mutane suna kiran mu sun yi zaton ko watakila maganganun ka suna buƙatar wasu su shigo ciki.
An fi so akan zaman lafiya.
Da fatan za a yi haƙuri, ba shiri ne na kira ba kai tsaye, watakila sai in dakta ya shigo shirinmu na sharhin jaridu.
sharhin jaridu, ina ga sai a shigo.
To dakta, mu bar magana kotun nan mu ci gaba da kallon yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta kasance, tunda yanzu shine Bayarbe na biyu da ya samu gwamnati a Najeriya.
Alhaji Umar, babu, babu. Bola Tinubu shine Bayarabe na farko da zai samu gwamnati a Najeriya.
A'a, na farko?
Na farko.
Obasanjo fa?
A'a, ka je ka duba, kullum na zancen tarihi, ka je ka duba tarihin Obasanjo, daga ina ya fito, ina babansa ya fito?
Daga ina yake?
Babansa daga Obi ne, daga Onisha ne, ya taba ma sarkin Obi of Onisha.
Babansa ko kakansa?
Babansa.
Babansa ma?
Babansa ma. Ka je ka duba tarihi. Sun zo Abeokuta sun zauna ne, ya girma a wurin, ya aure, ya zauna, tun da kundin tsarin Najeriya ta yarda wurin da aka haife ka, ko ka gama shekara 13, in ka zauna a wuri ka zama dan wurin, kana da ka cancanta a baka citizenship na wannan jihar, na wannan wurin. Kin gane ko?
Ba Bayarbe bane.
Ba Bayarbe bane. Tun asali ba Bayarbe ne. Shi mutumin in ka duba tarihinsa, kakanninsa da iyayensa Inyamurai ne, Ibo ne.
To yanzu Bola Tinubu shine Bayarbe
Yanzu Bola, har na ji sarkin Yarba wannan Ko na manta wannan sarkin Yarba ina da shi, yana cewa wa ya gaya maka? An tambaye shi, yar jarida ta je ta tambaye shi, ya ce shi yake gaya maki ba abin nan bane, ki je ki bincika, bina da labari, muna tarihinsa, ba Bayarabe bane, Inyamuri ne ya zo ya zauna a nan ya girma ya auri 'yarmu ya zama ɗan gida, mu ma muka mai da shi ɗan gida, shikenan. Amma tun asali Obasanjo ba Bayarabe bane. To Bola Ahmad Tinubu shi ne Bayarabe na farko wanda zai shiga shugabancin ƙasar nan. To abin da nake gaya muku, na sha gaya ma jama'a su bari a gani. Shi Bola Ahmad Tinubu ba yau ya fara ba. Malam Umar, tar ina ɗan jarida na gar jami'a, ina gaya ma akwai lokacin da nake Policy Magazine, shi Abraham Black, wani ɗan jarida ne mai marigayi ne, ya riga ya rasu yanzu da jimawa. Muka yi rubutu akan Bola Ahmad Tinubu 1999, muka ce Bola Tinubu tall ambition. To tall ambition shine yana da irin
Daɗaɗɗen buri.
Buri, dogon buri.
Dogon buri.
Tun lokacin muka gani cewa muka hango sa cewa yana shirye-shirye, yana so ya zama shugaban ƙasa. To in ka duba tako-takonsa mai yayi a wannan lokacin ya fara shiri. To in za ka zama shugaban ƙasa, abin da kake buƙata tun lokacin fara sa, kaga shi yake da TVC.
Eh, na sani.
Akwai TVC Africa, akwai TVC Nigeria. To shi yake da The Nation. The Nation, lokacin da nake Daily Trust, nake aiki a Daily Trust a ɗan jarida, ina gaya ma ba takardan jaridan da ya fito ya taka ma Daily Trust birki a nan Abuja da Arewa sai The Nation. The Nation shine in ka je circulation strength din Daily Trust a lokacin, wanda suke na biyu a lokacin shine The Nation.
Nasa ne.
Nasa ne, na Bola Ahmad Tinubu ne. To yanzu nan ya riga ya shiga wurin, ya shiga logo, tsoko, lungu, ko ina jihar, ya riga ya gina mutane daga ƙasar Yarbawa, ƙasar Inyamurai, zuwa nan arewa tsakiyar arewa, tsakiyar arewa, kudu, arewa, yamma, yammacin arewa, duk ko ina ya riga ya bibiye. Yadda kasan gizo ke haɗa gidansa zana, haka ya yi shi daga ina ya kakkama ko ina. Sai Obi ya taso shekaran jiya ce zai zo ya kada shi.
A Atiku ake magana.
So in kana zancen Atiku, shi ne nake gaya maka, na ce yanzu Atiku ya gaya min tun da ya bar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, mutane nawa ya kafa, gwamna nawa ya hada, ya ce ni na sa wannan gwamna kaza, ni na sa wannan minista kaza, ni na sa wannan wani kaza, ni na sa aka ba wannan appointment kaza, ina suke?
Kuma yana da kuɗin da zai
Yana da kuɗin da yake da shi, ya gaya mana ya ce wannan MD na gida kaza, rediyo kaza, ni na sa shi a wurin. Wayannan jama'a guda 100 nan ni na kamfani na ne, ga suna aiki a nan, kowa ya sani, albarkaci na siyasan da dai suke ci.
Amma ana cewa ba wanda ya kai shi kyauta a farfajiyar siyasar arewa gaba ɗaya.
Malam Umar, in kana zancen kyauta, kyauta an baka ne ka ci goro, ka ci alewa, ko ka sha shayi wurin shayi.
Ba kafawa bane.
Kyauta Ba kafa bane kyauta. Abin su Sardauna suka yi. Ka je ka duba tarihin Sardauna, mukan cewa akwai the people around Sardauna wanda suka zauna kusa wurin Sardauna a lokacin da shi da yake zaƙe da Sardaunan abin nan Adamawa aka ba shi.
Turaki.
Turakin Adamawa, ana ce mai su Turakin Adamawa, Sardaunan ko ina ne. Shi Atiku ana ma irin wannan har da Sardauna.
Oh,
Ya je ya duba tarihin wayannan da ake ba su sunayen su mana, mai suka yi. Kaga a lokacin Sardauna zaka samu abin nan, Aminu Kano na wurin, shi Maitama Sule yana wurin, Yusuf Sule na wurin, Shagari na wurin, Awoniyi yana wurin, Malik Ata yana wurin, Mahmud Ata yana wurin, Bishop Onaiyekan shi ma yana daga Benue State.
Shagari.
Lokacin da Bishop Onaiyekan ya zama ɗaya a Benue State, aka yi WAEC. Sardauna da kansa ya tashi ya je Makurdi, Benue State, ya je ya ziyarci iyalin abin kakan iyayensa, ya ce na ji yaron ku shi ya zama ɗaya. Ya tambaye shi me kake so kai, ina ke so kai karatu? Sai ce abin da yake so ya karanta, yana so ya karanta theologism na addinin Kirista. Abin ya ɗauka, ya ce engineering ko likita, ce theology, ce shikenan, aka ba shi scholarship.
Ya tafi ya yi
Ya tafi ya karatun abin nan Kirista ɗinsa. To me muke cewa? Mutane nawa ne aka yi? Ga mutanen da suka sha wahala a zancen Boko Haram, ba su da gida, gidaje nawa ka gida musu? Ka gida wani makaranta musamman cikin lokaci as a relief, a zo a kira mutanen ka ne fa, Fulani ne, Hausawa ne, kuma 'yan arewa ne.
An fara Boko Haram ma sun riga sun sauka a mulki ai.
Ko ka sauka shi kenan sai ka zubar da mutane. To ya sauka yanzu, ba ya dawo yana nima ba? Wa su ji ba mai kurun ba mutane ba ne? In look, Malam Umar, gaskiya gaskiya ce, ka gane ko? Kwanin da ka ci abinci da shi jiya, in ka san zaka dawo ka ci abinci da shi yau, to gara ka wanke shi ka gyara shi tun gari ya waye.
Na ga wata magana, ban san gaskiyar ko shi ya faɗa ba, cewa ko bai samu nasara a kotun koli ba zai sake tsayawa a 2027. Wannan ba barazana ba ce ga
A Alhaji Umar, ba barazana ba ne, yana da ikon ya yi haka. Ni kuma ina gani in dai zai shirya ya fito shiri na musamman, ya je ya karanta tarihi siyasa. Look, Atiku na da kuɗi, ba bai akwai matasa da suke son sa arewa, ka gane ko? Abu ɗaya ne, kar ya ga cewa yanda ake siyasa a je a yi jefa kuri'a kawai a ci, ya san cewa akwai wani irin aiki da za a yi ta bayan fage ko ta yaya za a yi a samu gwamnati wanda suke tattare da su za su bashi basira. Aka karka damu ka yalla bai, ka bari za mu yi haka, za mu yi kaza da haka da haka, sai a gaya min haka da ɗaya da biyu da uku, shikenan zai baka huɗu, ka riga ka hau kenan. Ba haka ba ne, malam. Tun yanzu nan in ya san zai sake dawowa nan da shekara 4, zai akwai abin da ake kira strategic plan. Strategic plan, za ka kawo mutane da are strategic, ka kawo su da politicians ne da historians, ka kawo su me ake buƙata a ci zaɓen Najeriya. Na farko wannan ya ci, wannan ya ci, wannan ya ci. President Muhammadu Buhari ya nema so uku bai samu ba, shekara 12. Ya aka yi zo ya ci? Me ya zo ya ci? Me ya bi? Me ya bi? Ba kukan da ya ba ne ya sa ya ci zaɓe, a'a. Ka je ka duba, akwai mutanen da ya laɓa da su, ya zo ya ce look, ya ga talakawa su suke da ƙarfin jefa kuri'a da matasa, sai ya shiga cikinsu ya ce ku talakawa ku ne nawa, ku matasa ku ne nawa, an jima ana cutanku, ni zan kawo muku hakinku, ni zan cece ku, ni da ku ne ɗaya, ku fito. Sai da suka fito. Ka je ka duba wa duka ke su amfani da su. Elite ne wanda suka riƙa suke cikin gwamnati ne, wanda suke ƙarfin jari ne. In su ne, to ka kira su ka gaya musu abu yadda kake so a gyara ƙasa da su, me haƙƙin su zaka ba su, wani gudunmawa suke kake so su baka a wannan aikin nan. Sai su su je su yi aiki da wayannan talakawan, su su gaya musu cewa ga abin yadda muke so mu tsara Najeriya.
To.
Za ka fito, wanne ne strength ɗinka? Za ka duba weakness ɗinka, ka duba strength ɗinka politically. Ina strength ɗin Najeriya yake?
Ina Rauninka yake?
Rauninka yake, ina ƙarfinka yake? Yanzu ina ƙarfin na siyasar Najeriya take? In ka duba Bola Tinubu Ahmed, abin da yayi, ya duba elite, ya duba talakawa, ya kawo su, ya haɗa su gabaki ɗaya, ya ce ni ne naku. Bai ajiye masu ƙarfin ba a cikin gwamnati, bai ajiye talakawan ba, ya kawo duk tare haɗa su.
Bai ɗauko ma Addini ba.
Bai ɗauko ba. Bai ɗauko addini ba, ya ajiye zancen addini, ya ce look, matata Kirista ce, ki je ga ma Kirista ce, ba ruwana, ba zancen addini ba ne, na zo na yi ma ƙasa aiki ne saboda mu samu mu ci mu hau mu yi ma ƙasa aiki. Matarsa duk gabaki da Kirista ce.
Pasto ce.
Fasto ce ma, sanata ce, yaranta Kirista ne, sun je sun yi suna rabawa. To yanzu da gasken kuma
Da gasken kuma Najeriya zai mai da hankali a kai.
Zai mai da hankali a kai. Malam Umar, tsaya na kai ka. Duk yadda aka yi kasan ƙarfin mace, in aka ce matarka, duk yadda ka hau, in ba ka yi daidai ba. Man ga matan Buhari lokacin da ita Aisha Buhari ta fito ta take ta ihu, ba yi ba, gashi gashi gashi, ba alkawarin da muka ɗau ma jama'a ba, ta yi ai haka. Ita ma matarsa in lokaci ta yi, in dai matarsa ne da ta na sani, ta yi sanata, ta zauna.
Za ta iya Kalubalantarsa.
Kalubalantarsa ma ba a fili a wajen da ita matan shugaban ƙasar mu ta fito ba. Shi tun a gida ma za ta hana takarda ma da zai sa hannu, sai ta sa hannu zai ita tana da ƙarfi ta bashi hujja: ni na yi senator kaza, gashi gashi, na yi karatu kaza, ga abin da kundin tsarin siyasa ce ka yi, shi za ka yi, ba son ranka ba. In kuma baka sa hannu ba ka fita.
To.
Tun da muka fita, ba da sunanka kaɗai aka fita ba, ba da addinin Islam kawai aka je ba. Na fita na je na ga mu jama'a, kuma a cikin jama'a na sun fito, dole zaka ba kowa hakinsa. To ka gani, an kan daidaita wannan tun a gida. In biredi za ta yi fari, in za ta yi baki, in za ta yi ja, tun akan murhu ake barinta ta yi. Tsakanin magidanci ne da matarsa. In wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ya kyau, to ba shi kaɗai ba ne, matarsa na da hannu a ciki, har da Kirista ɗin da muke ga cewa su ba su yi shi ba, duk daga baya za su zo ce ai duk su kansu 'yan Najeriya na gabaki ɗaya. Duk wannan zancen da ake kaiwa da kawowa na zuwa kotu, me ina gaya maka, duk kawai za a bi due process ne. Malam Umar, da abin ya faru, ina ji lokacin da shi Buhari ya fito takara na uku kafin ya samu wannan shugabancin da ya yi nasara.
Na 2011.
11 kenan. Ya ɗauko hanya zai je Kano, an gayyace shi zuwa demonstrations, ya yan abin nan zanga-zanga za a yi peaceful demonstration, zai je Kano. Ina ji daga hanyar sai ya ɗau hanya zai je airport ya shiga jirgi, ya haɗu da cewa Danjuma.
Theophilus Danjuma. Ka san tun na ba da tarihi, tun a soja mai gidansa ne, ogansa ne.
Sosai.
Ran farko da aka ɗauki shi Buhari a soja, aka tura shi wurin gidan Theophilus Danjuma, yana zuwa ya report a gidan Theophilus Danjuma. Da ya report kawai, sai Theophilus ce, "Ka je ka koma ka ce na ce kai ba wanda za a turo kana aikin orderly a gidana ba ne. Kai na ga haske a goshinka tattare da kai, ka koma a sake reposting ɗinka."
To, Tiwa Danjuma ya faɗi.
Tiwa Danjuma.
Kuma sai da ya zama shugaban
Sai da ya zama shugaban kasa. To akan wannan ina gaya ma da shi Buhari zai yi tafiya, suka haɗa Tiwa Danjuma a airport. Sai Tiwa do yanda ya saba kiran ce, "Dogo." Ya ce, "Ina?" Ce, "Ka koma ka kai zancen ka kotu, go to court." Ya ce, "Dogo." Ya yi mai attention, ce, "Sir." Ya ce, "Ka je kotu, go to court." Buhari ya ce kotu. Duk da aka yi so uku Buhari na zuwa kotu, sai yanda ya ci zaɓe aka ba shi kuma cikin hankali. In Atiku suka je kotu so uku, so biyu, so huɗu, duk lokacin da Atiku ya ci zaɓe, wallahi ba wanda ya isa ya hana bashi abin nan wannan kujerar.
Amma sun ce ya ci yanzu ma aka hana.
Ha, lokacin da shi Buhari ya je kotu aka ba Umar Yar'Adua, ba an ce Buhari ya ci ba?
Ya ce.
Akwai abin da ya faru? Buhari abin nan Umar ya yi kafin Allah ya karɓi kayansa. Jonathan ya ci gaba. Aka yi shekaru 8, aka dawo Buhari ya zo ya ci. To shi ma kaga mutane ba sa gane tarihi.
Shi ma yayi haƙuri.
Akwai abubuwa.
Ai Shekarun ake dubawa kuma. Don yanzu yana shekara 80 ba ɗaya.
Shekarun ake dubawa.
In kana maganar 2027 ya kai 83 kenan.
Ah, shi Atiku yanzu nan zan gaya ma akwai abin da ya hanga, watakila akwai abin da yake so ya makasa wanda yake ga cewa shi zai iya yi, ko da ya rubuta a takarda ya ba Bola Ahmed Tinubu yau, Tinubu ba zai iya aiwatar da su yadda shi zai iya yi ya so ya yi ba.
aiwatar da
Da akwai wannan, ka gane ko? Amma ni akwai abu ɗaya, in da ni ne shi, in zai ji shawara ta, ka gane ko, zai je kotu, duk abin da kotu ta ce ya haƙuri ya zauna. Tun dare bai masa ba, yanzu nan zai fara shirye shekar manta kuɗin da kake kashewa. In ka je ka sai ka tara abin nan gwargwaje tumatir, ka zo gida ka ce tumatir miyan roman ka ya yi tsami, ai dole ya tsami. Gwargwaje ka sayo, ka sayo, ka saya, ka sayo. Kai ka tara wayannan matasan wanda ba su ina ruwan me Dino Melaye a cikin zancen siyasar Najeriya?
Ai bai da ƙarfi.
Me wannan ba zancen hayaniya ba ne. Look, in gaya maka, in ana zancen siyasa, look, akwai wanda za kullum ina zancen akwai ƙwaƙwalwa na tunani wanda suka wuce na'urar kwamfuta. Ka kira mutane wanda suka yi karatu aka san su sosai, ka kira su ku zauna, ka biya su, ka sa ma su albashi na shekara ɗaya. Kai, ba na so ku yi aiki, ga nawa ne kuɗin albashi, nawa ne kuɗin abin kuɗin gidanku, zan biya ku na shekara 2, ku zauna ku yi min aiki. Kullum mu zauna kowane sati, kowane Lahadi da Asabar, ku gaya min me ake ciki yanzu, ya za a yi mu samu nasara, ya zan yi tun yanzu nan duk ƙasashen abin nan Yarabawa a san cewa ni ne ina zuwa shekaru 4 masu zuwa. Ƙasashen Inyamurai, ya zan yi shiga, da wa zan fara, ina zan fara tuntuɓa, ina zan fara, wani gwamna ne yake buƙata na riƙe shi, na riƙe shi mutum ɗaya, na riƙe jiha guda uku a wurin.
Amma wannan ai kamar ya lokaci ya ƙure ai.
To kai Umar, abin da ke magana kenan. Shi Dino in aka zo wurin zaɓe ne ya zo ya yi rikici a tada ƙura wurin da ya kamata a tada ƙura, ka gane ko? In ya gama tada ƙuransa, sai ka zo kai ka yi dariya, ka ba mutane haƙuri, sai ka yi maganan ka. Ka gane ko? Akwai abu ka da kira side attraction. Su irin shi a irin wayannan su Dino Melaye, su Fani Kayode, a basu duk wayannan kawai, ka gane ko?
Shi a bar shi a irin wannan.
Ni ina ganin su kamar irin mutane ne da aka kawo su in kana so Yan drama ne kawai a sa su cikin siyasa don tafiya yi daɗi a yi zaɓe, ka gane ko?
'Yan drama.
Amma in aka zo wurin magana, wurin tsarin yadda Na serious na zance, malam, ba su baka buƙatar su, wallahi lazim baka buƙatar su.
Serious.
Yara ne wurin da zaka in ma akwai wani meeting ma da zaka yi, baka so ma ka ji me akwai wannan irin meeting ɗin, ka gane ko? To ka gani, in aka zo kan zancen kamar in aka zo wurin siya, wurin abin nan campaign, akwai mutanen da za a sa fefe su yi rawa, su yi tace shace shi, mutane su ji daɗi, a taso da farfado da zaɓin ƙarfin mutane. Akwai mutane za a kawo su su yi magana na inganci, mutane su ji cewa ga wani alƙiblanka. Akwai malamai da za su yi addu'a. Haka kowa na da aikin da zai yi. Saboda haka ni ina gaya ma Atiku, in ni ne, in ya san zai sake zagayowa, Ni kuma ina gani Malam Umar, kafin lokaci ya ƙure mana, in ba zai sake zagayowa ba, ina gaya maka in abin nan zai koma arewa, mutane uku na gani za su tsaya takarar shugabanci ƙasar arewa.
To a gurguje, dakta, saboda lokaci yana.
Muna da mintuna 2.
Yar lokaci. Kaga wayannan mutanen guda uku za mu gansu a PDP in dai Tambuwal na nan. Nan da shekaru 8 in Bola Tinubu ya gama, cikin ƙudurar Allah dan Allah, Tambuwal zai fito, Zai haskawa akan PDP, zai tsaya.
iya haskawa.
Abin da ya sa ya tsaya ma shi Atiku kenan. Ya riga ya amince mu Atiku ya tsaya ma Atiku. Dole Atiku in dai mai gaskiya ne, shi ma zai biya mishi da alheri abin da ya masa. Na ɗaya kenan. A APC, El-Rufai zai fito. ANPP akwai sorry, NPP, NNPP akwai abin nan wannan Dr.
Mai kayan marmari, Dr. Kwankwaso.
Kwankwaso. To kaga mutane guda uku da suke nan a aji kenan. Shirin da suke ba na yanzu ba ne, shiri ne na nan gaba. Su ne wanda muke gani cewa nan gaba su ne za su fito neman takarar shugaban ƙasar nan su tsakanin su uku, ko kuma an muka je a haka din, ka san ina ne alƙiblar mu inda arewa ne cikin wayannan mutanen.
To Allah ya tsawaita rayuwar mu ga
So Allah ya kawai
Godiya sosai.
wannan abin nan. To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ka bamu har sau biyu, kwana 2 a jere, don mu kai ga wannan. Mun so da mun ji hasashenka akan maganar gwamnoni, amma yanzu sai bayan zaɓen gwamnoni sai mu zo mu tattauna.
Shikenan,
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga da shirin ya kasance a safiyar yau Alhamis. Sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu da misalin wannan lokacin, za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Dr. Suleiman Abdullahi, masanin harkokin siyasa da tattalin arziki a Najeriya, da kuma Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri tare da Emmanuel, yayin da Mr. Daniel kuma ya sada mu da ku a wannan safiya. To duka duka a nan muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci mu sake haɗuwa da ku don kawo muku shirinmu na ƙarshe na wannan mako, wato Afirka Gari ya Waye, a ranar Juma'a kenan. Da fatan za mu wani lafiya. Ma'asalam.